Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, sannan kuma barkanmu da sake saduwa a wannan sabon darasi. A yau darasinmu ya sha bamban da na baya, domin kuwa ina so mu tattauna wannan batun ni da ku. Akwai wasu apps da suka yi ƙaurin suna a shekaru 4n baya wanda ana matuƙar samun kuɗi da su, sannan kuma a gefe guda ana lalacewa da su. Amma muna iya cewa amfanin su ya fi rashin amfani. Applications ɗin guda 11 wanda ƙididdiga ta nuna cewa an fi yawan amfani da su a wannan shekarar ta 2023, kuma an fi sauke su a Google Play Store a wayoyinmu na Android domin amfani da su. A don haka daga nan har zuwa awa 48 za mu tattauna ƙasan comment domin sanin na ɗaya da kuma a wani mataki WhatsApp da Facebook. Ganin yadda jerin waɗannan application ɗin suna iya ba 'yan uwa wahala, don haka za mu lissafo daga kan na shida zuwa na 11. Idan ya so 'yan uwa sai su taya mu lalubo kowanne akan wani martaba yake, wanne ne na ɗaya, wanne ne na biyu, har zuwa na biyar, sai mu duba. Na shida shine Zoom, wanda shi ma mabiyansa ya haura mutum biliyan. Na bakwai kuwa shine application ɗin da ya so ya ƙaurin suna a nahiyar mu ta Afirka, wato Snapchat, sai dai an fiye yin sa a ƙasashen Larabawa. Na takwas kuwa Facebook Messenger, wanda Facebook Messenger shi ma yana da ɗimbin mabiya wanda sun haura biliyan. Na tara shine mashahurin application ɗin nan mai suna CapCut, wanda ana yawan yin amfani da shi musamman ga mabiya waɗanda suke yin TikTok da kuma wanda suke ɗan yin wasu bidiyoyi wanda akan waya suke editing ɗinsu. Wannan application ɗin shi ma ya yi ƙaurin suna a nahiyar mu ta Afirka. Da application ne wanda ya yi matuƙar ƙaurin suna a nahiyar Turai, wanda wannan application ɗin shi ma zai taimaka maka wajen ware maka dukkan mawaƙan duniya da album ɗinsu da waƙoƙinsu da wajen saka waƙa. Wannan application ɗin shi ma yana da matuƙar kyau, mabiyansa sun haura mutum biliyan. Wani abin mamaki na 11 shine kafar nan ta YouTube. Kafar ta YouTube wadda aka ƙirƙire ta a shekarar 2005 a California, wato US. Kafar ta yi fice wajen ba da damar saka bidiyoyin ilimi da na fasahar zamani. Duka dai a YouTube za ka iya amfani da wannan kafar ta hanyar da ya kamata kuma ka samu 'yan kuɗaɗen shiga sosai ta hanyar advert, wato tallace-tallace. Kuma kafar ta YouTube kusan zamu iya cewa ta fito ne daga kamfanin Google, wanda ta kasance ta biyu wajen neman abu a kwanakin baya. Sai dai wani abun mamaki, ya aka ta kasance a mataki na 11? A wannan abun muke so mu tattauna da 'yan uwa, me yasa YouTube ya ƙasa ya kasance a mataki na 11? Sama da mutum biliyan 2.5 suka kasance suna amfani da kafar ta YouTube ɗin a baya a iya wata guda, wanda a kullum yana samun masu kallon bidiyoyi a cikinsa kusan kimanin awa biliyan a kowace rana, kamar yadda ƙididdiga ta nuna a shekarar Mai ta 2019, wato 2010, wanda kuma a cikin minti ɗaya akan saka bidiyoyi guda 500 maudu'i daban-daban. Kada fa manta cewa a halin yanzu kafar ta YouTube ta kasance a mawuyacin hali, duk da cewa ƙididdiga ya nuna cewa sama da mutanen da suka sauke ta a Google Play Store kusan 10 billion plus, wato sama da mutum biliyan 10. A don haka muke roƙon 'yan uwa da su gaya mana ra'ayinsu, me yasa kafar ta YouTube ta yi ƙasa a cikin jumla ɗaya ko kuma jumla biyu, mu ma za mu faɗi ra'ayinmu. Sannan kuma a wani mataki TikTok da Insta da Facebook da WhatsApp da Telegram. Ok, wannan kenan. Bayan ka yi comment, ina son ka duba link ɗin sama domin ganin jerin su da kuma dalilin da yasa YouTube ya yi ƙasa. Shin ka yi daidai ko kuma baka yi daidai ba? Duka duka a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ka, kada ka manta da danna masa alamar like, daga baya kai mana share domin yan uwa su gani su amfana.